أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, daren Asabar, yau 18 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan ɗaya shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, wannan shine majalisi na 164 cikin tafsirin wannan sura, a inda muka kwana akan aya ta 217, ko kuma za mu tashi akan aya ta 217, yas'alunaka 'anil shahril haram. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ce yas'alunaka 'anil shahril haram qitalin fihi, suna tambayar ka game da wata mai alfarma, yin yaƙi a cikinsa. Qul, ka ce, qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikinsa babban laifi ne. Wa saddun an sabilillah, amma hana bin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil harami, da masallaci mai alfarma, ko da hana shiga masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanensa daga gare shi, akbaru inda Allah, ya fi girman laifi a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al qatl, laifin fitina ya fi girma, ya fi na kisa girma. Wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna taya karku, Hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun rabu da addininku, in istata'u, idan da za su samu dama haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addininsa daga cikin ku, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, to waɗannan su ne ayyukansu suka lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abuta wuta masu zama a cikin ta har abada. Wannan tambaya ce da ta fito daga ɓangarori guda biyu, ɓangaren musulmi da kuma ɓangaren kafirai. Musulmi suna tambaya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna tambaya domin su ƙara ilimi, domin su san hukunci. Su kuma mushrikai suna tambaya domin su nuna ƙure da kuma nuna girman kansu da ta'annutinsu. Dalilin saukar wannan ayar shine abinda Muhammad ibn Ishaq da Abubakar al-Baihaqi da Ibn Jarir al-Tabari da Ibn Abi Hatim suka ruwaito daga Yazid ibn Ruman, shi kuma daga Urwa ibn Zubair rahimahullahu ta'ala. Urwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika wata ƙaramar runduna wacce za ta je ta leƙo asiri mutane 'yan kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe su don su je su leƙo asiri, su ga irin yanayin da mushrikai suke ciki. Ya shugabantar musu da Abdullahi bin Jahsh, ya ce su tafi wani guri da ake kira Nakhla, wani guri ne da yake kan tsohuwar hanyar Ta'ifa ko Makka zuwa Ta'ifa. Nan ne wannan guri yake Nakhla. Nakhla guda biyu ce, akwai Nakhla al-Yamaniya, akwai Nakhla Shamiya. Wannan Nakhla al-Yamaniya wacce tana kusa da, tana kan tsohuwar hanyar Makka da Ta'ifa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su can dan su je su leƙo asirin mushrikai, saboda lokacin shekara ta biyu kenan bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma a lokacin wata, a cikin wata ne mai alfarma, cikin wata ne mai alfarma, a wata wayar kuma a ƙarshen watan Jumadal Akhira ne. Annabi ya tura su, sai ya rubuta wata takarda ya ba wa shi shugabansu Abdullahi bin Jahsh, ya ce da shi ya je ya tafi, kada ya buɗe wannan takardar har sai bayan kwana biyu, wato sun yi tafiyar kwana biyu, sannan ya buɗa ya ga me yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi da yayi yaƙi ba. To tare da waɗanda suke koda wani abu ya bujuro musu suna ga kamar akwai yiwuwar su yaƙi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su wannan umarni ba. Yace idan ka yi tafiyar kwana biyu to sai ka duba wannan takarda ka ga menene a ciki, ka ga wani umarni ne zan baka a ciki, sannan abinda ka karanta to ka gaya wa sahabban da suke tare da kai, kada kuma ka tilasta wa kowa cewa sai ya bi ka. Idan akwai wanda yake ganin zai bi ka ya bi ka, wanda ba zai bi ka ba ya dawo. To lokacin da ya yi tafiyar kwana biyu sai ya buɗe wannan littafi, wato wannan takarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, sai ya ga a ciki ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: animdi hatta tanzila nakhlatan baina Makkah wa Ta'if fata'tina ko fata'tiyana min akhbari Quraish bima ittasala ilayka minhum. Annabi ya ce ka tafi daga nan ka je Nakhla, shi wannan guri da ake cewa Nakhla, ka je wannan guri tsakanin Makka da Ta'ifa, ka samo mana labarin Qurayshawa, abin da ya zo gare ka ka kawo mana. To shine sai da ya je ya buɗe ya ga wannan, sai ya karanta wa sahabban da suke tare da shi, ya kuma ce da su sam'an wa ta'a, shi dai ya ji ya bi. Ya ce man kana minkum lahu raghba, wanda duk yake da kwaɗayin shahada, tunda wani abu ne da za a je na sunkuru, akwai yiwuwar a kama su a wannan lokaci, ko aka kama su ba wanda zai dawo da rai. Saboda wanda yake ganin zai iya, yana son shahada, to zo a tafi. Wanda kuma ya ga ba zai iya ba, shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in tilasta wa kowa, amma ni dai ni zan tafi. To shine sai gaba ɗaya waɗanda suke tare da shi a lokacin suka ce sun amince za su bi shi. To sai suka bi shi har suka zo wani guri da ake kira Buhran. Buhran wani guri ne an wuce Rabigh, In an wuce garin Rabigh, Rabigh shine miƙatin mu da yanzu muke ake yin, wanda bayan an sauka Jidda ake hawa abin hawa a je Rabigh, shine Juhfa, yake kusa da Juhfa ko kuma yake muwazatin Juhfa. To nan tsakanin wannan guri Buhran da Rabigh tafiyar kilomita 90 ne. To saboda haka sai da ya je wannan guri Buhran, a daidai wannan gurin akwai cikin mutanensa akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Utba ibn Ghazwan. Suna da raƙumi guda ɗaya da suke musanyan hawa, in wannan ya hau ɗaya tafi a ƙafa, in ya gaji ya sauka ɗaya ya hau, haka suke. Sai wani raƙumin ya ɓace a daidai wannan gurin, sai suka nemi raƙumin suka rasa. Saboda haka sai suka fita neman sa, aka bar su a baya, sauran mutane kuma suka yi gaba, sauran sahabbai suka yi gaba, su kuma suka tsaya neman wannan raƙumi. Su kuma waɗanda suka yi gaba har suka zo wani guri da ake kira Nakhla. To sun zo wannan gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su zo, sai suka ga wani ayarin fatake na Qurayshawa. Kun san daidai wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun yi hijira, sun baro Makka sun dawo Madina saboda tsangwama da gallazawa da aka ta nuna musu. To da yawa daga cikin su Qurayshawa mushrikai sun ƙwace musu dukiyoyinsu, sun ƙwace gidaddajinsu da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka. Saboda haka a lokacin musulmi suna son su kwato wani abu daga cikin abin da mushrikai suka ƙwace musu. Saboda haka suna isa wannan gurin sai suka ci karo da wani ayari. A cikinsu akwai Amr ibn al-Hadrami wanda shine shugaban ayarin, akwai Al-Hakam ibn Kaisan, akwai Uthman ibn Abdullah da Al-Mughira ibn Abdullah. Duk waɗannan mushrikai ne na Makka, suna ɗauke da kayan kasuwanci na 'yan kasuwa ake tafiya da su daga Sham a zo da su Makka, ko daga Makka a kai Sham. Sauraka a ciki sun taho da kaya, a cikin kayan nan akwai fatu, akwai zabibi, busasshen inabi. To lokacin da suka gansu sai wani daga cikin sahabbai ana ce da shi Waqid ibn Abdullah, sai ce bara ya je ya ga suwaye waɗancan. Yana zuwa to ya aske kansa, kansa ya yi kwalkwabo, babu komai a kansa. Yana zuwa sai suka gan shi, su waɗannan fataken Ƙuraishawa, sai suka ga shi wannan sahabi mai askakken kai. To a cikin yanayi ake na ɗarɗar na tsoro, haka suna hango shi sai wasu daga ciki suka ce to kakku damu, ai ƴan umara ne, to irin Laraba ne da suke fita su je umara. Saboda shi ma wannan umara ya fito, ko kuma tare da tawagar da yake tare da ita umara suka fito. Ma'ana suka kwantarwa da junansu hankali cewa babu wani abu da zai faru. To saboda sai ya dawo ya gaya musu cewa to ga abin da ya gani, tawaga ce ta Qurayshawa kuma ga kayayyakin da suke ɗauke da su na kasuwancin mutanen Makka. An ci kayan kasuwanci a wani lokacin na manya-manyan Qurayshawan ne, su Abu Jahal su ne ke da kayan kasuwancin a lokacin. Saboda kuma su ne manyan azzaluman da suka ƙwace dukiyarsu. Saboda sai suka zauna suna shawara su waɗannan sahabbai, to yanzu ya za su yi? To daidai lokacin ƙarshen wutarwa ta ce ƙarshen Rajab ne, wasu ta ce ƙarshen Jumadal Akhira ne, wato ƙarshen Jumadal Akhira ko kuma wato farko farkon Rajab. To shine sai suke cewa idan kuka bari su kuka yaƙe su, to za ku kasance kun yaƙe su a cikin asharul haram, a cikin wata mai alfarma. In kuma kuka bar su to za su shige garin Makka, shikenan sun sha. Saboda ko dai ku tare su a nan ku yaƙe su, ku kashe su, ku ƙwace kayan da yake hannunsu, ko kuma ku bar su su gudu. To shikenan sai suka yi ittifaki akan cewa za su yaƙe su, tunda sun ga sun fi su yawa kuma suna iya su shammace su a lokacin, tunda su ba su san cewa abokan gaban su ba ne. To a shi wannan Waqid ibn Abdullah sai jawo abin ɗinsa, sai jawo kibiyarsa, sai ya harbi shi Amr ibn al-Hadrami. Yana harbinsa sai ya mutu. Suka bi suka kama mutum biyu, Uthman ibn Abdullah at-Tamimi, suka abin Usman ibn Abdullah da Al-Hakam ibn Kaisan, suka kama su. Al-Mughira shi kuma ya gudu, aka ba su kama shi ba. Suka bi shi suka kasa kama shi, ya tsere musu.
To amma kuma sun yi wani abu a cikin wani wata da aka haramta yaƙi a cikinsa, saboda haka su ma kuma sai suke ta tantama game da wannan abin da suka samo na ganima na dukiyar mutanen Makka da kuma waɗannan wato fursunoni biyu da suka kamo. Sai suka je suka ce ba za su yi koma sai sun je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka gaya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma amartukum bi qitalin fi shahr al-haram, ni dai ba umarce ku ku yaƙi a cikin wata mai alfarma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tsare waɗannan fursunoni guda biyu da kuma kayan kasuwancin da aka kama, kada a taɓa komai a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa komai ba domin ana jiran a samu hukunci daga Allah subhanahu wataala, menene hukuncin wannan abu da aka yi. To da suka ji su waɗannan sahabbai da suka ji abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, duk sai jikinsu ya sanyi, suka sa a ransu cewa sun halaka domin sun yi wani abin da annabi bai sa su ba, sun saba wa Allah. Yan uwansu musulmi kuma suka yi ta musu faɗa, ku daga aka ce ku je ku leƙo asiri, me kai ku kashe mutane? To su kuma Qurayshawa abin da dama suke so su samu kenan, abin da za su yi terere da shi, su yama didi, su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yana girmama abin da ya gada daga addinin Annabi Ibrahim. Daga cikin kowannan abu akwai girmama ɗakin Allah mai alfarma da kuma girmama waɗannan watanni, amma gashi yanzu ya keta alfarma wata mai alfarma. To shine suka shiga maganganu suna ta faɗar cewa Muhammadu ya zubar da jini mai tsarki ko jini mai wanda yake mai kariya, ya kuma kwaci dukiya, sannan kuma ya kama mutane a matsayin fursunonin yaƙi a cikin wani wata mai alfarma. Saboda haka suka ce ya halatta alfarmar wata mai alfarma. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar, yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl, har zuwa ƙarshen ayar. Wannan riwaya da sa'i ya fitar da ita ta da Tabari da Ibn Abi Hatim da Tabarani ta hanyar Abdullah Jundub ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, sai dai bata kai wannan tsawo ba. Wannan mursal ne min mursali Urwa ibn Zubair, wa Urwa ibn daga cikin tabi'ai waɗanda suke da wato damuwa ƙwarai da sha'anin sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana littafi na sirar manzo sallallahu alaihi wa sallama, saboda riwayar sa asira tana da daraja ƙwarai da gaske. To kuma duk da haka shi riwayar tashi tana da shawahid, kamar daga ciki akwai wannan na Abdullahi Jundub ibn Abdullah, wanda riwaya ce sahihiya. Allah subhanahu wata'ala ce yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi, wato mutane musulmi da wanda ba musulmi ba suna maka tambaya game da wata mai alfarma. Ash-shahrul haram anan alif da lam din lil jins ne, ba wai suna nufin wani wata keɓantacce daga cikin watannin al-ashhurul hurum ba. Ashhurul hurum sune waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram wanda suke a haɗe, sai kuma Rajab wanda yake shi kaɗai baina Jumada wa Sha'ban. To waɗannan su ne watanni masu alfarma. Saboda ash-shahrul haram anan ba ana nufin wani wata guda ɗaya ba cikin waɗannan watannin duka, ana nufin duka watannin, saboda ka alif da lam a ciki wannan liljins ne. Ce qitalin fihi, wannan badal ihtimal ne, ce badal ihtimal. Wato ash-shahrul haram din abinda ake tambaya a kansa shine yaƙi a cikin sa, yaƙi a cikin sa. A ka'idar Larabci badal yana zuwa daidai da al-mubdal minhu fi at-tankiri wat ta'rif, amma anan ash-shahr al-haram ma'rifa ne, sannan qital na kira ne. To ya aka yi haka ta faru? Suka ce na farko yana halatta a yi haka idan badalul ihtimal ne, idan badal ba badal atf bane, badalul ihtimal ne, to ana iya yin wannan badal ihtimal ne. Sannan na biyu, wannan na kira ce da aka sifanta ta da fihi, qitalin fihi, yaƙi a cikinsa, wanda wannan fihi din zarf yana ɗaukan zamiri wanda yake koma zuwa ga ma'arifar. Saboda shi ma sai ya zama kamar ma'arifa ne, don haka sai ya zama na ana iya yin, ana iya kawo ibarar, wato yana kawo jumlar da irin wannan siga. Yas'alunaka anil shahril haram qitalin fihi. Wataƙila a zubin zance inda wani ne zai yi, zai ce yas'alunaka anil qitali fi shahril haram, don shine ma'anar.
Suna tambaye kai game da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Sai aka fara gabatar da wata mai alfarma ɗin, sannan kuma aka faɗi yaƙin daga baya, don a nuna maka cewa abin da yake mai girman muhimmanci a nan ba maganar yaƙin ba, maganar watan ne. Watan shine aka ba wa muhimmanci sosai, saboda haka sai aka fara gabatar da shi, sannan sai aka kawo qitalin fihi a matsayin badal. To haka wannan taqdim ne li bayanil ahammiya, da nuna maka cewa ba maganar yaƙin ne tafi damun su ba, maganar an yi yaƙin a cikin wata mai alfarma. Saboda maganar wata mai alfarma, alfarmar wannan watan shine abin da ya fi damun su. Saboda haka sai aka gabatar da shi a cikin siyaki domin a nuna muhimmancinsa. Yas'alunaka 'anil shahril haram qitalin fihi, nan kuma ba wani qital suke tambaya muayyan ba, ba wai wannan yaƙin da shi Ibn al-Hadrami, abin da shi Abdullahi bin Jahsh da mutanensa suka yi na kashe Ibn al-Hadrami ba. A ana nufin koma wani yaki kuma a kowane wata, shin ya halatta ko akwai wani yaƙin da aka halatta, ko akwai wani wata da cikin watannin nan guda huɗu da aka halatta a yaki a cikinsa? Wannan shine tambayar su. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ba da ansar cewa qul qitalun fihi kabir, qul qitalun fihi kabir, kace yaki a cikin wannan wata mai alfarma ko wani wata daga cikin watanni masu alfarma babban abu ne. Qul qitalun fihi kabir, sai ce wasaddun an sabilillah, amma hana bin tafarkin Allah. Wannan jumla ce istinafiya, wato yadda gwani Abdurrahman ya karanta mana ayar, wato yana nuna cewa ya fahimci tabbas abin da yake karantawa, saboda za ku ga yadda ya karanta, duk wanda ya ji muryar da ya amfani da ita, da ya zo ya ce yas'alunaka an shahril haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, da ya tsaya anan yadda ya ɗauki wasaddun muryar da ya bayar ta nuna cewa mubtada ne. Ya bani sha'awa ƙwarai da gaske yadda ya karanta, kuma zan so ya ƙara karanta mana ayar da. Bismillah mala Abdurrahman. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر
Kun ji ko? Kun je da
الحرام.
Kun ji hatta muryar tashi sai da ya canza ta, saboda wannan wata jumla ce mai cin gashin kanta. So da yawa wani lokaci daga karatun mai karatu za ka san ya san me yake karanta. Yanzu da wanda bai sani ba ne ba za ka ji wannan canjin kila kawai sai dai in sa'a ya yi dace. Bismillah, ƙarashe ayar.
والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Dawo baya, dawo baya, dawo baya.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر، وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم
Yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fi, suna tambaye ka game da wata mai alfarma yin yaƙi a cikinsa. Qul, ka ce, qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikinsa babban laifi ne. Ce wa saddun an sabilillah, amma hana bin hanyar Allah. Shi yasa muka ƙara amma dan ka fahimci cewa jumla ce mai cin gashin kanta. Amma hana bin hanyar Allah, saddun an sabilillah yana yi wa ya zama saddun ay saddu anfusahum an sabilillah, suka hana kansu su bi hanyar Allah, domin abin da mushrikai suka yi na hana girman kansu ya hana su su bi hanyar Allah. Ko kuma saddun ya zama fi'ili ne lazima muta'addi, yana nufin saddu ghairihim an sabilillah, da suka hana wasu su bi hanyar Allah, wanda kuma dukkan waɗannan abubuwa guda biyu duk sun yi su. Kuma yana yi wa saddun an sabilillah, tuman da ya fito zai tafi ya yi ibada a ɗakin Allah, ya yi sallah ko ya ɗawafi ko ya itikafi ko ya je ya yi wani abu na ibada a wannan guri su hana shi, duk zai iya ɗaukan wannan ma'ana. Akwai daga cikin malaman lugha alfarra wanda ya ce saddun atafi ne akan kabir, saddun an sabilillah, yas'alunaka an shahr al-haram qitalin fi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah. Sabanin yadda muka ji mai karatu ya karanta shi, wato yaƙi a cikinsa babban abu ne kuma hana bin hanyar Allah ne. Kaga ya zama adafi ne akan kabir, kabirun wa saddun. To in aka faɗa haka, wannan zai bayu ya zama na wa kufrun bihi, shi ma ya kasance adafi ne akai, ya zama kafircewa Allah. Sai ƙarshe a ce kuma wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, a ce fitar da mutane daga cikin masallaci mai alfarma ya fi girma a gurin Allah, wato ya fi kafirci girma. Kaga ma'anar ta ɓaci. Saboda haka malamai suka yi wance kali da wannan ma'anar, saboda za ta gurgunta ma'anar gaba ɗaya, domin zai bayu zuwa ga ɗaukan cewa fitar da mutane daga masallaci mai alfarma ya fi kafirci girma a gurin Allah, wanda kuma ba haka ba ne. Sun cewa babu wani abin da ya kai kafirci muni a wurin Allah subhanahu wata'ala daga cikin ayyukan laifi. Allah ce wa kufrun bihi, da kuma kafirce masa shi Allah subhanahu wata'ala, wal masjidil haram, da kuma hana bin hanya, wato hana shiga, hana mutane shiga masallaci mai alfarma. Wannan bihi da ya ce wa kufrun bihi wal masjidil haram yana iya yiwa zama atafi ne akan zamirin bihi din, ce wal masjidil harami wa kufrun bihi wa kufrun bil masjidil haram, da zama kafircewa kuma masallaci mai alfarma. Da zama ma'anar kafircewa masallaci mai alfarma shine rashin girmama shi, rashin ɗaukan shi da daraja, yin abubuwan da bai dace ba ga waɗanda suke zaune a wannan guri su yi, wanda su kuma suna yi na bautar wani Allah a ciki. Sai ya zama na wa masjidil haram ya zama na atafi ne, ko kuma ya zama na atafi ne akan wasaddun an sabilillah. Wasaddun an sabilillah da kuma wa kufrun bihi wal masjidil haram. Wal masjidil haram ko da ya zama kafircewa masallaci mai alfarma, ko kuma hana mutane shiga masallaci mai alfarma, wanda duk an san cewa kafirai sun yi wannan, kafiran mushrikai Qurayshawa sun yi wannan, sun kafircewa masallaci mai alfarma ta hanyar yin kafirci a cikinsa, ta hanyar bautar wasu gumaka da suka aje a cikinsa. Sannan kuma sun yi haka ta hanyar hana waɗanda suke musulmi su shiga wannan guri su yi bautar Allah, domin su suna tsangwamar su. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin hijirarsa haka suka yi ta gallaza masa, suka yi ta masa abubuwan da bai dace ba a cikin wannan masallaci. In ya zo yana sallah, a zuba masa abin nan tumbin tsohon raƙumi a kansa, a dake shi, a danne masa wuya, abubuwa da yawa sun yi a wannan lokaci domin su ga cewa sun hana shi zuwa wannan guri domin bautar Allah. Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan, humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Sune waɗanda suka kafirta suka hana ku isa ga masallaci mai alfarma, alhalin hadaya tana nan a tsare, suka hana ta isa mahallinta, wato gurin yankanta. Saboda haka duk sun yi waɗannan ayyuka guda biyu. Sai Allah ce wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, amma kuma fitar da mutanen da suke cikin wannan masallaci Ya fi girma a wajen Allah, wato fitar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da suka yi hijira tare da shi, a fito da su daga cikin wannan gari bayan an gallaza musu, an cutar da su, a raba su da garinsu da dukiyarsu da 'yan uwansu, su yi hijira da izinin Allah zuwa Madina. To waɗannan abubuwa guda huɗu akbaru inda Allah, sun fi girman laifi a gurin Allah. Yanzu kuna maganar yaƙi a cikin wata mai alfarma, to ga wasu abubuwa waɗanda dukkaninsu manya-manya ne a gurin Allah, kuma duk kuna yi. Ce saddun an sabilillah wal masjidil haram wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu. Waɗannan abubuwa guda huɗu duk Quraysha suna yi. Su yi saddi an sabilillah, su hana mutane bin hanyar Allah, sun hana kansu, sun hana wasu, sannan kuma sun kafirce wa Allah, sannan kuma sun kafirce ko kuma sun hana mutane isa masallaci mai alfarma na Makka, sannan kuma sun fitar da mutanen cikin garin Makka musulmi, sun kore su zuwa Madina. Waɗannan abubuwa guda huɗu akbaru inda Allah, ai sun fi girma a wajen Allah. Zai ce wal fitnatu akbaru min al qatl, laifin fitina ya fi laifin kisa girma. Yanzu ana ta ma wannan ya maɗiɗi da ake ta yi da surutai da ake ta yi duk akan kashe wani mutum ne guda ɗaya, wanda kuma dama tsakaninsa da musulmi akwai faɗa, ba wai ana zaune lafiya ba ne kawai aka je aka kashe shi. Su ma haka da in sun samu musulman haka za su yi musu. Su kuna ta yama akan wannan, amma kun manta fitinar da kuka yi, da kuka jefa musulmi a ciki. Kun hana abi hanyar Allah, kun hana muminai sakat a garinsu, a ƙasarsu, kun hana su ibada, kun hana su bautar Allah, kun cutar da su. Ranar alfitna tana zuwa da ma'anar iza, tana zuwa da ma'anar cutarwa. Ka cutar da mutum, ka ainihin tsangwame shi, ka sa cikin matsaloli, ana kiran shi fitina, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kaga a nan fatanu almu'minina wal mu'minat ana magana akan ashabul ukhdud, waɗanda suka yi rami suka riƙa jefa mu'minai cikin wuta. Kaga Allah ya kira wannan fitina. Saboda wal fitnatu yana iya ɗaukan ma'anar hana mutane yin addinin Allah, da hana mutane shiga addinin Allah, da kuma cutar da su ta hanyar gallaza musu da tsangwama, ta hanyar kurarsu daga ƙasashensu. Duk wannan yana shiga. To duk wannan Allah subhanahu wata'ala yana bayani ne akan abin da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muminai. Waɗannan abubuwa manya-manya guda huɗu: as-saddu an sabilillah, al-kufru billah, al-kufru bil masjid al-haram, da kuma ikhraju ahlihi, fitar da mutanen da suke mutanen Makka daga garin Makka. To waɗannan abubuwa guda huɗu Allah ce sun fi girma akan abin da yanzu su mushrikai suke ta surutu akan sa na kashe wani mutum guda ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala a nan yana raddi ga su waɗannan mushrikai waɗanda sun manta da waɗannan manya-manyan laifuffuka da suka yi wa Allah da suke ciki. Sun manta, yanzu suna magana ne akan ash-shahril haram, an yi yaƙi a cikin wata mai alfarma. Wannan shine abin da ya dame su, tare da cewa su yanzu sun keta gari mai alfarma, sun keta alfarman masallaci mai alfarma, shine Makka. Sun keta alfarmarsa domin sun hana masu bautar Allah su yi bautar Allah a ciki, sun ma gallaza musu har sun raba su da gidajensu. Sun manta da wannan, tare da cewa watanni masu alfarma, alfarmarsu laysat li dhati al-ashhur, ba wai dan su karan kansu ba ne suka samu alfarmar, sun samu alfarmar ne saboda shi wannan ɗakin na Ka'aba, saboda masallaci mai alfarma. Shi yasa suka zama masu alfarma, domin abin da yasa aka hana yaƙi a ciki don a bawa mutane masu zuwa hajji damar su zo su yi hajji su koma lafiya, a bawa masu zuwa umara dama a cikin shekara a samu lokaci da za a zauna lafiya, ka a taɓa kowa, duk gabar da ake aje ta a bar masu zuwa umara su zo su yi umara, shine a cikin Rajab. To wannan shi yasa su waɗannan watannin suka samu daraja. Kaga ashe abin da yasa suka samu darajar shine wannan masallaci mai alfarma. Saboda haka su hurmatu hadhihi al-ashhur tabi'a, amma hurmatu al-masjid al-haram zatiyya. Shi karan kansa shi yake da wannan, wato wannan masallaci mai alfarma naka shi karan kansa ne yake da wannan alfarma.
To amma su sun taka alfarmarsa, suna kuma ganin an taka alfarmar wani wata, tare da cewa shi watan ya samu alfarma ne a dalilin wannan masallaci. Kaga su abin da suka yi ya kamata a ce sun fi damuwa da wannan abin da suka yi, to amma kuma ba wannan ne ya dame su ba. Abin da ya dame su shine su samu wani abu da za su soki Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi yake nuna maka yadda a wannan lokaci suka yi ta neman wani abu da za su soki Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi, su soki addinin da ya zo da shi, su nuna wa mutane da suke ƙoƙarin su hana su shiga musulunci, su nuna musu cewa da'awar da yake ta musulunci ba gaskiya ba ce, da'awar da yake ta cewa shi ya zo da addinin Annabi Ibrahim, ya jaddada abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi na tauhidi da girmama ɗakin Ka'aba ba gaskiya ba ne, domin gashi abin da ya yi. To wannan shine ɗabi'ar ahlul ahwa. Akwai duk wanda yake bin san zuciya, duk mai bin san zuciya, saboda ta fuskar addini, ta fuskar rayuwa, za ka samu ɗabi'arsa kenan. Yana tattare da laifuffuka da yawa, amma so yake ga abokin husumansa ya yi guda ɗaya, to sai ya manta da nashi shi laifuffukan da ya masu yawa, sai ya komo yana kallon na wani abokin husuma guda ɗaya, sai kuma ya cika gari da hayaniya da surutu, gashi kun yi kaza, gashi kun yi kaza, amma shi ya manta cewa akwai abubuwa da yawa a kansa. Kamar mutumin da haƙoƙi na wasu da yawa yake kansa, bai motsa ba sai da shi aka taɓa nashi haƙƙin. To a lokacin sai sannan zai motsa ya yi amfani da wannan dama domin ya kawo tarnaƙi, ya tada ƙura. To haka mashirikai suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Wannan hadisa tana daga ciki, sai amfani da wannan domin ta zama abin farfaganda, su yaɗa a cikin sauran Laraba cewa to fa ga mutumin nan da mun gaya muku cewa ya zo ne duk ya rushe abin da kuka gada na burbushin addinin Annabi Ibrahim, ya zo ya rusa shi ne. Haka gashi ma sahabbansa ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, amma sun manta da nasu manya-manyan laifuffukan guda huɗu da Allah ya zano musu, wanda kowane guda ɗaya ya fi wannan da suka yi. To bare kuma duka hudun sun haɗu, sun yi duka guda hudun, amma suna maganar kuma an keta abin nan ɗaki mai alfarma. To wannan daga cikin illar jahilci. Jahilci iri biyu ne. Akwai aljahlu bi shay'i nafsihi wa hukmihi, tun ya jahilci abu, ya jahilci abu, ya jahilci hukuncinsa. Wannan yana da sauƙi, yayin da aka sanar da shi ya san abin shi kenan, matsalarsa ta ƙare. Akwai kuma aljahlu bi maratibil ashiya, bi aulawiyatil ashiya. Abubuwa ne waɗanda kowanne yana da matakinsa, ko dai mataki na ainihin karbuwa ko kuma na suka, na yabo ko na suka. To idan mutum ya kasance bai san matakin abubuwa ba, abubuwa ne a gabansa guda 3, 4, 5, 10, amma bai sai da zai jera su, wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan ba. Saboda haka zai iya ɗauko na ƙasa ya shagalta da shi ya bar na sama, wanda shi ya fi girma, shi ya fi muhimmanci, amma sai ya ɗauki ɗan ƙanƙani, sai ga kuma ya ba shi muhimmanci fiye da yadda ya ba abin nan. To kaga wannan ya fi muni. Akan same shi a cikin musulmi, akan same shi a cikin kafirai, akan same shi a cikin kafirai kamar yadda yanzu muke karantawa, ga wasu abubuwa da yawa da suke tare da su, amma kuma sun manta da laifukan su. Yanzu wani laifi guda ɗaya suka ɗauka shine laifi, don haka suke ganin amma faɗa musu menene hukuncin abin da wannan mutanen suka yi, amma su sun manta abubuwan da suka yi. To ana samun irin wannan, an samu irin wannan tare da Qurayshawa yayin da suka shagalta da maganar ciyar da alhazai da raya masallaci mai alfarma da shayar da su da sauransu, suka manta da batun tauhidi. Ja'altum siqayat alhaji wa imarat almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Suna alfahari cewa su ne suke kula da dukkan waɗanda za su zo hajji ko umara a wannan ɗaki mai alfarma na Makka, su suke kula da cin su da shan su, su suke kula da tsaftace gurin, da share gurin, da gyara gurin, da sawa gurin turare. Amma fa sun manta cewa fa shirka suke wa Allah. Sai suka ɗauki wannan ai ya fi abin da suke yi. Shi yasa lokacin da aka kama Abbas ibn Abdul Muttalib a yaƙin Badar, usira asiran, ukhidha asiran fi Badar, sai yake cewa sahabbai, idan kun riga mu shiga musulunci, la in sabaqtumuna Ila al-islam wal hijrati wal jihad, فنحن كنا نسقي الحجاج ونعمر بيت الله الحرام. Sai ke cewa idan ku kuna jin, yana gaya wa sahabban Annabi, kuna ga kun riga mu shiga musulunci, kun riga mu yin hijira, kun riga mu jihadi tare da manzo Allah, to ai mu kuma mun kasance a Makka shekara da shekaru mu muke ciyar da alhazai in sun zo, mu muke ba su ruwan sha, mu muke kula da su. Saboda yana so ya ce mun riga ku da wasu abubuwa manya-manya. Shi da Allah ya saukar da wannan ayar, aj'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Saboda ayyukan da kuka yi ɗin nan duk a banza kuka yi su, tunda da kafirci Allah ba zai saurare ku ba. To irin wannan zaka same shi har cikin musulmi, har cikin musulmi zaka samu wannan. Mutum ne zaka same shi yana bin bokaye, ɗan duba, yana sata, saboda wai shi ya samu madafan iko a hannunsa, zai bi bokaye, ya bi 'yan duba, ya yi sata, sai kuma a zo a gina masallaci, sai a zo a biya umara, sai a zo a yi kaza, a yi kaza. Ji yake wai wannan ya ishe ya wanke shi a gurin Allah subhanahu wataala. Yana ganin kamar waɗancan abubuwa da ya duna laifuffuka, tunda ya yi waɗannan shi kenan Allah subhanahu wataala zai ce jika na yafe maka, wanda kuma ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa Abdullahi dan Umar ya shiga wajen Ibn Amir, Abdullahi ibn Amir, lokacin yana kwance yana rashin lafiya. To mutane dai suna ta yabansa, an san Abdullahi ibn Amir a irin ƙoƙarin da ya yi lokacin khilafar Sayyidina Uthman, ya sanya shi gwamna a Basra, ya kuma ayyuka da yawa, musamman raya birane da haƙa rijiyoyi da samar da hanyoyi da kuma samar da tsaro. Ya yi wannan sosai a lokacin yana kusan ba a samu wani gwamna a Basra da ya irin aikinsa ba, duk da ƙarancin shekarunsa. Shi ya fi kowa ƙarancin shekaru cikin waɗanda suka riƙe wannan matsayi, amma kuma ya aiki sosai. To haka da yana rashin lafiya, mutane sai suka shiga wajensa ana duba shi, daga ciki har da Abdullahi ibn Umar. Ya shiga, mutane kuma suka ta yabansa, suka ta yaban shi Ibn Amir cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan bayan shugabancin ne. Ya yi kaza, ya yi kaza. Sai shi Ibn Amir sai ke cewa Abdullahi Ibn Umar, ba za ka yi min addu'a ba? Sai Abdullahi Ibn Umar yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah la yaqbalu salatan bighairi tuhur wala sadaqatan min ghulul. Allah baya karɓar sallar da aka yi ta ba tsarki, baya karɓar sadaka da aka yi ta daga dukiyar sata. Ya ce wa kunta alal Basra, da kai shugaba ne, gwamna ne a Basra. Iya nan Abdullahi ibn Umar bai nuna yana zarginsa ba, amma wanda zai samu madafan iko ba kowa ba ne zai iya kai zuciya nesa, musamman in ya ga cewa zai iya taɓa dukiyar al'umma ba yadda za a yi da shi. Ba kowa ne zai iya kaiwa zuciyarsa nesa ya kiyaye wannan dukiya ba. Akwai yiwuwar ya taɓa dukiyar al'umma ba tare da haƙƙi ba. Shi ko Ibn Umar yana daga cikin abin da ya yarda da shi cewa duk wanda zai ɗauki dukiya ta al'umma ya yi sadaka da ita ko ya yi wani aikin alkhairi da ita bai cancance ta ba, to baya da lada a ciki. Wannan shine abin da Ibn Umar ya yarda da shi. To tunda Abdullahi ibn Amir ya taɓa zama gwamna a Basra, duk da ya yi wasu aikace-aikace, amma bai san da wani dukiya yake rayuwa ba. Ya taɓa dukiyar al'umma, bai taɓa dukiyar al'umma ba, me yayi bai yi ba. Shi yasa yake so ya nuna masa cewa kamar da yana gaya masa cewa ka shagalta da neman gafarar Ubangiji da istighfari da wani abu, amma kar ka tsaya ka dogara da addu'a ta. Idan kasance kana mai laifi, to fa ko na addu'a ba za ta karɓu ba, ko na addu'a ba za a karɓa ba. Kamar kai sallah ne baka da tsarki, kamar kai sadaka ne da kuɗin sata. Annabi ya ce kuma Allah ba zai karɓa ba. To wasu suna da wannan, mutum ya shagalta da ƙanƙanin abu ya bar babba, ko dai ta fuskar lada ga wasu manya-manyan abubuwan da zai yi ya samu lada, amma maimakon ya yi su sai ya shagalta da na ƙasa da su. Gobe dan ko ba sai ya riƙa gaya wa zuciyarsa cewa ai yana wani abu, wanda kuma wannan madkhal ne min madakhil shaitan, yana samun shigowa mutum ta irin wannan.
Maimakon ya yi ƙoƙarin gyara laifuffukansa in mai laifi ne, sai ya shagaltar da su da wasu ayyuka na taɗawu'i, amma kuma yana ci gaba da laifinsa. Da yawa a rayuwar musulmi akwai irin wannan. Tun yana cin dukiyar haram, yana kaza, yana kaza, amma za ka yana azumin Litinin da Alhamis. Maimakon ya yi aikin ya yaƙi zuciyarsa ya bar waɗancan laifuffukan, yana ganin in yana yin waɗannan kamar shi ke za su sasanta da Allah, shi ke za a yi sulhu da Allah, wanda ko ba haka ba ne. Waɗancan ayyukan haram ne, waɗannan kuma ayyukan taɗawu'i ne. Girman waɗancan ya fi waɗannan. Kamar mutumin da zai tashi cikin dare ya ƙiyamun laili, ya ita sallah, ita sallah, sai gefen asuba ya kwanta bacci, ya farka da bayan rana ta fito. Goma haka, jin ma haka. To kaga bai amfani ƙiyamun laili, kayi ƙiyamun laili kuma asuba ta wuce ka. To tartibul aulawiyat, abin nan wad'ul ma'rifatu maratibul umur, ka san kowane abu ga matakinsa, wani abu ne mai muhimmanci. To akwai wanda suna da jahiltar wannan, wasu kuma shaidan ne zai musu wasa da zuciya, zai musu wasa da zuciya, sai ya nuna musu cewa ai wannan ba shine abin. Mutum ne matarsa ta fitar gida ba da izininsa ba, amma fa ta fita mutabarrija, wato ba wani hijabi, ba wani kyakkyawar sutura, da ta fita kuma su tafi sinima. Da ya zo shi faɗan da yake ya za ta fita bata gaya masa ba. Kaga ya manta da cewa ga wasu abubuwa da suka fi girma, fitatta mutabarrija da shiga cikin cakuɗu da maza da mata a gurin da babu wani Allah a gurin, ya fi girma akan ta fita ba da izininsa ba. Kai nan ba da izinin ka ta fita ba, amma can wasu abubuwa da ta yi ba da izinin Allah ba. To irin wannan yana nan da yawa a cikin al'ummar, sai ka ga yana munakasha akan wasu abubuwa ƙanana, amma ya bar wasu abubuwa manya-manya suna faruwa. Ba zai iya munakasha akan su ba, ba zai ce a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Yana da mutum ne ya zo cikin wasu mutane suna da awar musulunci, suna shirkiyat, ayyukan shirka, suna yanka ga kaburbura, suna zuwa suna neman agaji da taimako gurin matattu da suke kaburbura. Amma da ya zo zauna cikin su yake koya musu ya za su yi tsarki, ya za su yi alwala, ya za su yi azkar na bacci, ya za su yi azkar na tashi. Amma fa in sun tashi kuma shirka suke zuwa su yi. To kaga wannan bai san yadda zai yi abin nan ba. To shedan yana irin wannan, idan ya ga cewa ba zai fito maka ya sa ka yi wani abu, to sai ya sa ka bar abin da yake al'a'la wa tushghil nafsaka bil adna. Wani lokaci ya nuna maka ma muhimmancin wannan adna din. To waɗanda suke masu ilimi da waɗanda suke ƙoƙarin su yi abin da shi ne daidai ko da ya saba son zuciyarsu, ba sa la'akari da wannan. Ta rana Imam Malik yana karatu, aka kira sallah, sai wani ya tashi, wasu suka tashi suka je suka kama nafila. Nan yana karanta musu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da za su san addinin su, su yi ilimi, can ko sun kama nafila. Sai ki cewa wannan da kuke bari kuna yin wancan, wannan da kuke bari yafi muhimmanci. Ku zauna ku ji karatun yafi ku je ku kama nafila. Wai an kira sallah zai tashi. To tunda shi ma liman bai tashi ba sai ku haƙura. To wannan yana daga cikin madakhil na shaidan da yake fitowa mutane, ko dai kafirai ko waɗanda suke musulmi ma duk yana fito musu. Za ka ga cewa wani lokaci wanda ba musulmi ba za a same shi da aikin jin kai da tausayin talakawa da ayyukan abin nan jin kai da tallafi da waye da waye da waye, amma fa babban mushriki ne, yana bautar wani Allah ko yana cewa Allah uku ne ko ba ma guje ne. To amma ka tashi ba za a duba barnar da take tsakaninsa da Allah ba, sai a ta duba waɗannan ayyukan da yake, wanda su ne Allah ne yake ya zaltu siqayatul hajji da muka karanta. Amma ta da babban abin da suke na shirka, na bijirewa imani da Allah, wanda shine wannan ayyukan da suke duk ba zai musu amfani ba. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ba zai karɓi waɗannan ayyuka nasu ba. Wannan aya ko wannan gaba daga cikin wannan aya, malamai sun yi saɓani akan goge hukuncinta ko rashin goge hukuncinta. Shin an goge hukuncin wannan gaba ko ba a goge hukuncinsa ba? Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin malaman tabi'i, yana rantsuwa da Allah, Cewa wannan hukunci yana nan ba a goge shi ba. Saboda haka har zuwa yanzu a wajensa haramun ne a yaƙi, musulmi su yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu. Yana cewa haramun ne, yana cewa wannan hukunci ba a goge shi ba, tunda a ciki Allah subhanahu wataala ya ce qul qitalun fihi kabir, ce yaƙi a cikin waɗannan watanni babban laifi ne. To shi yana ganin wannan hukunci na cewa qitalun fihi kabir yana nan ba a goge shi ba, har rantsuwa yake akan haka, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kyakkyawar salsala daga wajensa. Amma wasu da yawa daga cikin magabata malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan hukunci an shafe shi. Akwai Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Qatada da Ata ibn Maisara da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri da Ad-Dhahhak ibn Muzahim da Habib ibn Abi Thabit da Abdurrahman ibn Zaid. Kuma wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa yake cewa wanda ma ya ɗauki wanda ba wannan ra'ayi ba to ra'ayinsa mai rauni ne. To wanda ya ɗauki wani cewa ba a shafe hukuncin ba, kamar shi Ata ibn Abi Rabah ya ce wannan ra'ayinsa na da rauni, har ma yake ganin cewa wannan ijma'i ne da malaman tafsiri na gabata da na yanzu wanda suka tabbata suka tafi akan cewa wannan hukunci an shafe shi. Akwai zango-zango da yaƙi a cikin waɗannan watanni ya biyo wajen, wato za mu yi magana akan waɗannan zango-zango guda huɗu insha Allah a karatunmu na gaba, don ana ce mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.